Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. ‘Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka na tambayoyin Alkur'ani da muke kawo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka. To yau ma dai insha Allahu muna tare da babban malaminmu da zai ɗora mana daga inda mu tsaya insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Idan har ya inganta a yi tawassuli, to zai kasance za a iya yi da rayayyu ne banda matattu, ma'ana za a iya yi da rayayyu ne ko kuwa har da matattu?
To idan muka ce tawassuli da rayayyu shine ingantacce, amma tawassuli da waɗanda ya kasance sun mutu, to wannan ba zai kasance ingantaccen tawassuli ba. To tambaya a nan guri ɗin za ta zo na cewar menene abin da ya inganta cewar za a iya yin tawassuli da wani mutum, wanda daga nan ne za mu fahimci cewar shin za mu iya yin tawassuli da matacce kamar yadda za mu yi da rayayye ko kuma ba za mu iya ba. Idan har ya kasance da wafatin ɗaya daga cikin annabawa sai ya kasance saƙonsa na risalar da ya zo da ita, ita ma yanzu ta tafi kenan, to za mu iya cewa to shikenan yanzu wannan saƙon nasa shi ma baya nan. Wanda za mu ga cewar idan ɗaya daga cikin annabawa ya bar wannan gidan duniya ɗin, to zai kasance risalarsa ita ma ta gama aiki, ba za a iya amfani da ita ba sakamakon baya wannan gidan duniya ɗin. To kaga a nan guri ɗin sai ya kasance idan ɗaya daga cikin annabawa ya bar wannan duniya ɗin, to duk abin da yake tattare da shi na risala da sauran matsayiyyuka to zai kasance ba za a iya amfani da su ba. Amma idan muka duba a hakikani za mu ga cewar matsayin da annabawa suke da shi matsayi na ma'ana, ba shi da alaƙa da mutuwarsu da rayuwarsu. Shi wannan matsayi ɗin yana nan sawa'un suna raye ko kuma sun mutu. Ta yadda za mu fahimci haka ɗin, idan muka tambayi kawukanmu na cewar me yasa muke yin tawassuli da wani daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala kamar manzanni ko kuma annabawa ko a'imma. Amsa a nan, saboda shi waliyin Allah ne, da ma'anar cewar yana da wani matsayi a gurin Allah, wanda wannan matsayi ɗin ba shi da alaƙa da mutuwarsa ko kuma da rayuwar wannan mutumi ɗin. Da ma'anar ko yana raye ko baya raye, wannan matsayi ɗin nasa yana nan. Wanda za mu ga a haƙiƙa ba muna tawassuli da jiki ko da shaksiyar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a, muna yin tawassuli da matsayi da martaba da darajar da yake da ita a gurin Allah. Na'am, jikinsa da shaksiyarsa ita tana da matsayi na albarka ne, wanda ita ma tana da nata matsayi ɗin da ana iya kusantar Ubangiji ta hanyar wannan jiki ɗin ko kuma wannan zatin fiyayyen halitta ɗin sakamakon wannan darajar da yake da ita a gurin Allah ta albarka. Amma yanzu nan inda muke magana tawassuli ne. Tawassuli shi kuma da matsayi da girma da ɗaukaka da darajar da wani abu ko wata shaksiya yake da ita a gurin Allah, sai ya kasance an yi tawassuli da wannan girma ɗin da wannan matsayi ɗin a gurin Allah subhanahu wataala. Wanda za mu ga a haƙiƙa muna tawassuli da fiyayyen halitta ne sakamakon wannan matsayin da yake da shi na ma'ana na cewar shi annabi ne, shi mursali ne a gurin Allah subhanahu wataala, sai muke tawassuli da wannan matsayi ɗin da Allah ya bashi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To tambaya a nan guri ɗin, shi wannan matsayi ɗin na ma'ana ɗin wanda shi ne annabta da a matsayinsa na cewar ɗan saƙon Allah, shin yana da alaƙa da rayuwar fiyayyen halitta ko kuma wafatin fiyayyen halitta? Wanda za mu ga wannan matsayi ɗin sawa'un fiyayyen halitta yana raye ko kuma baya raye, wannan matsayi ɗin yana nan. Na'am, a zahiri da shaksiyarsa da zatinsa muke magana, amma a batini da a haƙiƙa da wannan matsayin nasa wanda shi ya kasance yana da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala muke magana, ba da zatinsa ba. Don haka lokacin ma da ya kasance muna tawassuli da shi da wannan matsayin da ya kasance yana da shi a gurin Allah muke magana, wanda kuma wannan matsayi din kamar yadda muka ambata, sawa'un yana raye ne ko kuma yayi wafati ne, wannan matsayi din yana nan. Don haka za a iya tawassuli da shi baya raye bayan yayi wafati kamar yadda ake tawassuli da shi in yana raye. Wanda hakan zai ƙara tabbatar mana ta hanyar cewar shin yanzu da fiyayyen halitta baya nan, shi ba manzon Allah ba ne, shi ba annabin Allah ba ne? Kaga wannan matsayin nasa har yanzu yana nan, kuma muna iya itirafi da haka, muna faɗin haka cewar shi fiyayyen halitta ne, shi manzon Allah ne, muna koyi da ayyukansa, muna karɓa daga aqwal ɗinsa. To haka ma yanda ya kasance har yanzu manzon Allah ne a gurinmu, wanda ya kasance muna karɓa daga gare shi a matsayinsa na manzon Allah, to haka ma za mu iya tawassuli da shi a matsayinsa na manzon Allah, duk da kasancewar Baya nan, baya cikin mu, yayi wafati, kamar yadda muke karɓa daga gare shi na abin da ya shafi ayyuka da faɗinsa a matsayinsa na manzon Allah, duk da cewar baya cikin mu, yayi wafati. Kuma ƙari akan haka, kamar yadda aka umarce mu yi imani da shi, duk da bamu riske shi ba, bamu same shi ba lokacin da yana raye, amma sakamakon wannan matsayi ɗin nasa yana nan har yanzu, ya kasance muke imani da shi, muke imani da abin da ya zo da shi. To haka ma za mu iya yin tawassuli da shi, duk da baya nan, ya yi wafati, ba mu riske shi ba, sakamakon wannan matsayin da yake da shi a gurin Allah. Wannan matsayin da yake da shi a gurin Allah yana nan tabbatacce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa'un yana raye ne ko baya raye. Don haka kamar yadda za a iya yin imani da shi sakamakon wannan matsayin da yake da shi, sawa'un yana raye ko baya raye, to haka ma za a iya yin tawassuli da shi sakamakon wannan matsayin da yake da shi a gurin Allah, sawa'un yana raye ne ko kuma bayan yayi wafati. Don haka a haƙiƙanin tawassuli yana da alaƙa da matsayin da wani abu ko kuma wani mutum yake da shi a gurin Allah, sawa'un wannan mutumi ɗin yana raye ko baya raye, ma damar yana da wannan matsayi ɗin, to za a iya yin tawassuli da shi sakamakon wannan matsayin da yake da shi a gurin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda za a iya yin imani da shi, bal ma dole a yi imani da shi, kamar idan ya kasance annabi ne, sannan kuma dole ya kasance a karɓi zantuttukansa, a yi aiki da su sakamakon wannan matsayin da yake da shi na annabta. To haka ma baya hana cewar a yi tawassuli da shi, sawa'un yana raye ne ko kuma bayan ya yi wafati, saboda shi wannan matsayi ɗin da wannan daraja ɗin da wannan muƙami ɗin da yake da shi a gurin Allah ba shi da alaƙa da rayuwar wannan mutumi ɗin ko kuma bayan ya yi wafati. Wannan yana nan tare da shi, sawa'un a raye ne ko kuma bayan ya yi wafati. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine da za mu tambaya cewar shin idan aka yi tawassuli da wani abu ko kuma da wani mutum, wane ne yake biyan buƙatar da ake nema ta hanyar tawassuli a haƙiƙa? Za mu ga cewar Allah subhanahu wa ta'ala ne yake biyan buƙata ɗin ko kuma yake karɓar addu'a ɗin da aka yi ta hanyar tawassuli da wannan abun ko kuma da wannan mutumi ɗin. Amma shi wannan mutumi ɗin ko kuma shi wannan abun ya kasance kawai wasiɗa ce ko ɗariƙa ce zuwa ga Allah sakamakon matsayin da yake da shi. Wanda hakan zai ƙara fito mana fili kamar yadda ya kasance mun ambata a baya na cewar muna aikata ayyuka ingantattu ne a matsayinsu na wasiɗa da ɗariƙa da za su kusantar da mu zuwa ga Allah, sakamakon Allah yana son wa'annan ayyuka ɗin. Don haka za mu ga cewar su ayyuka na gari su wasiɗa ne kawai domin ya kasance sun kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani inda yake cewa wal amalu salih yarfa'u, da ma'anar cewar shi aiki na gari, kyakkyawan aiki, yana kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kusanci na ma'ana, wanda za mu fahimci cewar shi aiki na gari ba komai bane illa ɗariƙa da wasiɗa da wasila wanda yake kusantar da mutum kusanci na ma'ana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da sakamako na lada, yake ba da sakamako na biyan buƙata da karɓar addu'a, wanda ba aiki na gari bane yake ba da wannan sakamako ɗin. Allah ne subhanahu wa ta'ala ke ba da wannan sakamako ɗin. Shi aiki na gari kawai wasiɗa ne da ɗariƙa zuwa ga Allah domin kaiwa ga natijar abin da aka roƙi Allah na biyan buƙata da makamantan ire-iren wannan. Don haka a nan guri ɗin abin da yake da gayar muhimmanci shine mai karɓar abin da muka zo da shi ta hanyar tawassuli da abin da yake da daraja a gurinsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala, ya biya mana buƙatunmu, ya karɓi addu'o'inmu sakamakon tawassuli da muka yi da wani wanda yake da kima da daraja a gurinsa. Wanda za mu ga a tawassul shi ma haka ne, wanda za mu ga muna yin tawassuli ne da matsayi da girma da darajar wani abu ko wani mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin kaiwa ga wani hadafi na biyan buƙata daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah a haƙiƙani shine yake yin wannan aiki, shine yake biyan wannan buƙata ɗin. Shi wanda muka yi tawassuli da shi, sawa'un mutum ne ko wani abu ne daban, shi kawai wasiɗa ce, ɗariƙa ce, wasila ce tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sakamakon matsayi da Allah ya bashi cikin hikimarsa, sai kasance muna amfani da wannan matsayi ɗin domin kaiwa ga wannan martaba ɗin, ko kuma domin Allah ya karɓi abin da muka zo da shi ta hanyar tawassuli, shine addu'a ko neman biyan buƙata ko istighfari ko na makamancin.
Haka. Amma ba wannan mutumi ɗin ko kuma wannan abin da aka yi tawassuli da shi ba shi ke biyan wannan buƙata ɗin ba, shi kawai wasita ne. Don haka shi wannan mutumi ɗin da muka yi tawassuli da shi, sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah, sawa'un yana raye ne ko baya raye ne, Allah subhanahu wata'ala shi yake biyan buƙata, shi yake amsa roƙon da aka yi ta hanyar tawassuli da wannan bawan Allah ɗin. Shi wannan bawan Allah ɗin wasila ne kawai sakamakon matsayin da yake da shi. Shi kuma wannan matsayin da yake da shi ba shi da alaƙa da cewar wannan mutumi ɗin yana raye ko baya raye. Saboda menene? Wani tabbataccen al'amari ne da Allah cikin hikimarsa ya tabbatar da shi akan wannan mutumi ɗin, sawa'un yana raye ne ko baya raye, in aka yi tawassuli da shi Allah zai biya buƙata, kuma shi ne ke biyan buƙata a haƙiƙa. Don haka wasu suna yin kuskure ta yadda suke fahimtar cewar idan mutumin da ya inganta a yi tawassuli da shi yana raye, to za a iya yin tawassuli da shi, amma idan ya mutu ko kuma ya bar gidan wannan duniya ɗin ko ya yi wafati, zai kasance ba za a iya yin tawassuli da shi ba. Wannan kuskure ne, saboda wannan matsayi ɗin da Allah ya bashi, wanda ya kasance lokacin da yana raye ana iya tawassuli da shi, wannan matsayi ɗin yana nan tattare da shi ko da ya kasance baya raye. Wannan matsayi ɗin ba shi da alaƙa da yana raye ko baya raye, tabbataccen al'amari ne a dangane da wannan mutumi ɗin. Dalili ko a nan, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda sakamakon yana da wani matsayi ne a gurin Allah ya kasance ana karɓa daga gurinsa ko kuma ana yin imani da shi lokacin da yana raye. Haka ma idan ya kasance baya raye, ake karɓa daga gurinsa kamar ayyukansa ko kuma aqwal ɗinsa, kuma ake imani da shi sakamakon duka wannan matsayi ɗin. Don haka kamar yadda ya kasance ake karɓa daga gare shi abin da ya shafi shari'a, kuma sannan ake yin imani da shi lokacin da ya kasance yana raye da lokacin da ya kasance baya raye, to haka ma za a iya yin tawassuli da shi lokacin da yake raye da lokacin da baya raye. Saboda me? Saboda dalilin da yasa ake karɓa daga gare shi ake yin imani da shi shine wannan matsayin da yake da shi a gurin Allah. To wannan dalili din, wannan matsayi din shi ne dai guda ɗaya wanda yake sawa a yi tawassuli da shi, wanda ba shi da alaka da yana raye ko baya raye, kamar yadda muka ambata. Na farko kenan. Na biyu shine cewar wanda yake aikatawa ko kuma yake karɓar abin da aka roƙa ta hanyar tawassuli da aka yi da wannan bawan Allah ɗin yana nan, bai mutu ba kuma ba zai mutu ba, kuma shi yake biyan wannan buƙata ɗin, ba wanda aka yi tawassuli da shi ba ne. Don haka waɗanda suka tafi akan cewar idan yana raye shine za a iya tawassuli da mutumin da ya inganta a yi tawassuli da shi, amma in baya raye ba za a iya tawassuli da shi ba, suna da tunanin cewar in yana raye kamar shi yake yi ne, don haka yanzu za a iya yin tawassuli da shi saboda yana raye, amma idan ya bar wannan gidan duniya din sakamakon baya nan, to ba zai iya biyan wannan buƙata din ba, sai ya kasance ba za a iya tawassuli da shi ba. Wannan kuskure ne. Sawa'un yana raye ko baya raye, shi wasita ne, amma wanda yake biyan wannan buƙatar ta haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ne, shi kuma yana nan a raye. Wannan nukuta ta biyu kenan. Nukuta ta uku shine cewar shin akwai wata fa'ida da wanda zai yi tawassuli da wanda ya kasance ya bar wannan gidan duniya din zai samu, ko kuma babu wata fa'ida da zai iya samu? Wanda za mu koma cikin Alkur'ani mu yi duba akan wannan, ko kuma ya kasance mun ba da amsa daga cikin Alkur'ani, wanda za mu ga cewar Alkur'ani ya ambaci waɗansu fa'idoji da waɗanda suka bar gidan duniyan nan suke da shi, wanda waɗannan fa'idoji ɗin suke komawa ga wanda ya yi tawassuli da su ko kuma ya koma gare su, duk da kasancewarsu ba sa gidan wannan duniya ɗin. Wanda idan muka duba zuwa ga wannan ayar wadda take cikin Suratul Baqara a cikin mas'alar Talut, ta yanda ya kasance Talut ya nasabta ko kuma ya ayyana wani saurayi wanda ya kasance ba ambaci sunan shi ba a matsayin shugaban yaƙi da umarnin Allah, wanda al'ummarsa suka zo gare shi suna neman da ya shugabantar musu da wani a matsayin shugaban yaƙi, sai kasance ya ayyana musu wannan bawan Allah ɗin. Sai kasance suna ta maganganu wanda yake yin nuni da cewar ba su yadda da wanda ya kasance Talut ya ayyana musu ba, har suke cewa wannan wanda ya ɗora musu a matsayin shugaban yaƙi ba daga gurin Allah ba ne, daga gurin Talut ne. Wanda suke gaya wa shi Talut ɗin, suke ce masa ba su yadda da wannan wanda ya kasance ya sa musu shi a matsayin shugaban yaƙi ba. Shi kuma annabin Allah Talut yana gaya musu cewar a'a, ba shi ya sa shi ba, wannan Allah ne ya umarce shi da ya sa shi a matsayin shugaban yaƙi ya shugabance su. Da suka ji haka daga gurin Talut, sai suka buƙaci ya ba su dalili, dalili wanda zai kasance wata mu'ujiza, wanda wannan mu'ujiza ɗin za ta gamsar da su da cewar wannan abin da ya yi na ɗora wannan bawan Allah a matsayin shugaban yaƙi ba daga gare shi ba ne, daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai wannan aya ɗin ta kasance ta sauka domin ta bayyanar da abin da suka nema daga gurin Annabi Talut na dalili wanda Da zai kasance mu'ujiza wanda zai tabbatar da abin da ya gaya musu na cewar wannan wanda ya ɗora a matsayin shugaba ba daga gare shi ba ne, daga gurin Allah subhanahu wata'ala ne. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-mala'ika. Wanda ayat take bayanin cewar akwai wata mu'ujiza da za ta bayyana wadda da ita ne za su tabbatar da cewar abin da annabinsu Talut ya yi na ɗora musu wannan bawan Allah a matsayin shugaba na yaƙi ba daga gare shi ba ne, daga gurin Allah ne. Wanda wannan tabut ɗin da ta zo a cikin wannan aya ɗin tana da ma'anar wani ɗan ƙaramin akwati wanda ya kasance Banu Isra'il sun ɓatar da shi, sun rasa kuma inda yake, sun gama bincikensu, sun gama neman sa, amma ba su same shi ba. A cikin wannan aya sai take cewa za a dawo musu da wannan ɗan ƙaramin akwati ɗin, wanda ba kawai mujarradin za a dawo musu da shi ba, a'a, yana tattare da wa'insu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine za a samu sakina, za a samu nutsuwa idan ya kasance wannan ɗan ƙaramin akwatin ya dawo ko kuma sun same shi. Allah zai ba su nutsuwa da kwanciyar hankali sakamakon dawowar wannan ɗan ƙaramin akwati ɗin. Abu na biyu shine za a dawo musu da wannan akwati ɗin tare da waɗansu abubuwa wanda ya kasance Ali Musa da Ali Harun sun bari bayan wafatinsu, bayan sun bar wannan gidan duniya ɗin. Su waɗannan abubuwan da za a dawo da su tare da ɗan ƙaramin akwati ɗin na abubuwan da ya kasance Ali Musa da Ali Harun sun bari bayan sun bar wannan gidan duniya ɗin, bayan sun yi wafati. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku ne za su kasance sun zo da shi. Kaga wannan duk ayoyi ne Allah yake bayyana musu wanda za su kasance mu'ujiza domin su yadda da abin da annabin su ya zo da shi. Wanda kuma sun ga haka ɗin lokacin da ya kasance mala'iku sun ɗauko wannan akwati ɗin, amma ba sa ganin mala'iku ɗin, amma suna ganin shi wannan akwati ɗin yana tahowa. Wanda idan muka yi duba za mu ga cewar ita wannan aya ɗin tana tabbatar da amfanuwar wa'yansu abubuwa waɗanda ya kasance wa'yansu daga cikin bayin Allah, annabawan Allah, sun mutu sun bar gidan wannan duniya ɗin, amma wannan abin da suka bari ɗin ya yi tasiri gurin tabbatar da wata fa'ida wadda take komawa ga wa'yansu mutane. Su ne wa'yannan al'ummar Annabi Talut ɗin, wanda kamar yadda ya zo a ruwaya, wannan mataraka Ali Musa wa Ali Harun ɗin, wasu ruwayoyi ɗin sun ce kamar sandar Annabi Musa, wasu ko takalminsa, ko kuma wa'yansu abubuwa na daga kayansa, ko wani abu da ya kasance yana da alaƙa da Annabi Musa. Wanda abin tambaya a nan guri ɗin shine wa'yansu abubuwa da ya kasance Annabi Musa ya tafi ya bar su, ya yi wafati, ya bar gidan duniya ɗin nan, sun kasance suna da fa'ida ga wa'yansu al'umma, wanda wa'yannan abubuwa ɗin su ne kamar kayansa ko sandarsa ko kuma takalminsa, kamar yadda ruwayoyi suka yi bayani. Wa'yannan abin suka kasance suna da fa'ida ga wasu al'umma da abin da ya shafi wannan al'umma ɗin, ta yadda ya kasance sun samu sakina, sun samu nutsuwa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala dalilin wa'annan abubuwan da ya kasance Allah ya dawo musu da shi, wanda ya kasance Annabi Musa ya bari a gidan wannan duniya ɗin bayan wafatinsa. Shin abin tambaya a nan guri ɗin, jikin Annabi Musa bayan ya yi wafati shi ba zai iya samar da wannan yanayin da ya kasance kayan da ya bari sun samar ba na samar da nutsuwa ga wata al'umma? Jikinsa shi ba zai iya samar da wata fa'ida da ta koma ga wa'yansu al'umma ba a matsayinsa na annabi, duk da cewar ya bar gidan wannan duniya ɗin, ta yadda za mu ga cewar abin da ya shafe shi ya zama yana da fa'ida ga al'umma, to ina ga jikinsa, ga zatinsa, shi ba zai iya zama fa'ida ga al'umma ba? Wanda za mu ga abin da ya shafi Annabi Musa na daga sandarsa ko takalminsa ko kayansa yana da fa'ida a cikin al'ummar da ya bari, to ta yaya zai kasance mukaminsa a gurin Allah wanda Allah ya bashi ba zai iya samar da fa'ida ba ga al'ummar da ya bari ta hanyar su yi tawassuli da wannan matsayi ɗin zuwa ga Allah domin kaiwa ga wani matsayi na kusanci da biyan buƙata daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya kasance wani ɓangare na abin da ya bari ya samar musu da fa'ida daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Wanda za mu ga hata abubuwan da ya kasance suna da alaƙa da Annabi Musa bayan wafatinsa ya kasance sun samar da fa'ida ga al'ummar da ya bari a baya sakamakon matsayin da ya kasance yana da shi a gurin Allah ne, saboda suna da alaƙa da shi, shi kuma yana da wannan matsayi ɗin a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk da kasancewar baya raye a gidan wannan duniya ɗin, sai ya kasance suna da wannan tasiri ɗin. To ina ga zati da jikin shi Annabi Musa ɗin, wanda za mu ga kenan sawa'un yana raye ko baya raye, duk wanda ya kasance yana da wannan matsayi ɗin, to wannan matsayi ɗin yana nan kuma za a iya tawassuli da shi domin kaiwa ga wata buƙata ko kuma wani hadafi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda aya ta gaba da za mu ambata za ta bayyana.
Mana cewar a haƙiƙanin gaskiya Allah ne yake yin komai. Ko da an yi tawassuli da wani, zai kasance kawai shi wasiɗa ne sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah, amma mai aikatawa aiki na haƙiƙa, mai biyan buƙata, biyan buƙata ta haƙiƙa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan wasiɗa ɗin, sawa'un tana raye ne ko ba ta raye, idan aka yi tawassuli da ita sakamakon wannan matsayin da take da shi zai kasance, amma mai biyan buƙata ɗin shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba wannan aya ɗin a cikin Suratul Baqara, wadda take da alaƙa da ita Baqara ɗin, ita ce saniya kenan, wanda sakamakon zuwan ita saniya ɗin a cikin ita wannan aya ɗin wadda take da suna Baqara da Larabci, ya kasance ita surar gabaki ɗaya an sa mata suna Suratul Baqara, wanda mas'ala ɗin tana da alaƙa da al'ummar Annabi Musa, ta yadda ya kasance an umarce su da su yanka saniya, ta yadda ya kasance suke ta tambayar wace irin saniya za su yanka, tun daga abin da ya shafi kalarta da fatarta, wace irin alama ce da ita, mai ƙiba ce, mara ƙiba ce za su yanka, da makamantan irin wannan. Suka yi ta tambaya akan nau'in bakara ɗin ko kuma saniyar da za su yanka, ta yadda ya kasance sakamakon wannan tambayar da suka yi ta yi har sai da aka ayyada musu wata nau'i guda ɗaya na saniyar da za su yanka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ayyana musu guda ɗaya ce ita za su yanka, wanda kaga idan aka yanka saniya kaga ta mutu kenan. Amma bayan ya kasance an yanka wannan saniya ɗin, sai aka umarce su da su ɗauki naman saniyar da aka yanka, su ɗauki wannan naman su haɗa da jikin wani wanda ya kasance an kashe shi, Allah zai raya shi sakamakon wannan aikin da ya umarce su da su. Ta yadda ayat take cewa: "Faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta." Ta yadda aka umarce su da su ɗauki ɓangaren naman yankakkiyar wannan saniya ɗin su haɗa da jikin wannan mamaci ɗin ko kuma wannan wanda aka kashe ɗin, kuma Allah cikin ikonsa da yaddarsa zai kasance ya raya wannan mamaci ɗin. Kuma ya kasance sun yi haka ɗin, kuma shi wannan mamaci ɗin ya tashi. Wanda idan muka duba wannan hikaya ɗin ko kuma wannan saƙon da yake cikin wannan aya ɗin, za mu fahimci darussa masu yawa, wanda na farkon su shine al'umma Annabi Musa ne, amma ba Annabi Musa ne ya wannan aikin da aka umarce su su yi ba aka kai ga wannan natijar na rayar da wannan mamaci ɗin. Wanda duka wa'annan saƙonni ɗin wanda suke zuwa daga Allah zuwa ga al'umma Annabi Musa, da kuma wanda ya kasance Annabi Musa yana ɗauka daga al'ummarsa zuwa ga Allah, duka shi yake yin wannan aiki ɗin Annabi Musa. Amma ba shi wannan aikin ba kuma aka samu wannan natija ɗin, aka ga wannan mu'ujiza ɗin, ta yadda Alƙur'ani yake cewa fazabahuha, wanda za mu fahimci cewar al'ummarsa ne suka yi, ba shi Annabi Musa ɗin ne yayi ba. Wanda abin da za mu yi istifada ko za mu fahimta, za mu amfana daga wannan aya ɗin shine cewar Allah shi ne yake yin komai, ko da an yi tawassuli da wani, sawa'un yana raye ko baya raye, Allah shi yake yin komai, ba wannan wanda aka yi tawassuli da shi ɗin ba. Ta yadda za mu fahimci shi wannan tawassuli ɗin wani matsayi ne wanda yake tabbatacce, sawa'un yana raye ne wanda aka yi tawassuli da shi ɗin ko kuma baya raye, amma wanda yake yin aiki ɗin shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka rayuwar wanda aka yi tawassuli da shi da kuma rashin rayuwarsa ba ta da daur, ba ta da rawar da take takawa gurin samun biyan buƙatar da ake nema a gurin Allah sakamakon wannan tawassuli ɗin da aka yi da shi. Saboda me? Saboda ba shi yake yi ba, Allah ne yake yi. Shi kuma wannan matsayi ɗin nasa da yake da shi da ake yin tawassuli da shi zuwa ga Allah domin Allah ɗin ya yi shi, abu ne tabbatacce ga shi wanda ake yin wannan tawassuli ɗin da shi, sawa'un yana raye ne ko kuma baya raye. Kamar yadda ake karɓar abubuwa ko ake yin imani da shi sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah, sawa'un yana raye ne ko baya raye. Wanda kuma za mu ƙara ganin cewar ita fa wannan mas'ala ɗin tana magana akan dabba ne, dabbar ma bayan an yanka ta ɗin namanta shi aka ɗauka ya yi wani aiki na mu'ujiza wanda shine na tada matacce. To ina kuma ga abin da ya shafi abin da yake da alaƙa da annabawa da dukkanin matsayin da suke da shi a gurin Allah, ko kuma abin da ya shafi jiki ko shaksiya ko zatin annabawa da dukkan irin matsayin da suke da shi a gurin Allah, sawa'un suna raye ne ko ba sa raye, wannan matsayin yana tattare da su, kuma za a iya amfani da shi ta hanyar tawassuli da wannan matsayi din da suke da shi domin kaiwa ga wani hadafi wanda shine samun kusanci da biyan buƙata daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa ya kawo misalsalai mabambanta masu yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suke yin nuni da cewar Allah shi yake yin komai. Duk wanda ya kasance shi an yi tawassuli da shi, shi kawai wasiɗa ne sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan matsayi din tabbatacce ne akan wannan bawan Allah din ko wannan abin, sawa'un yana raye ne ko baya raye. Amma Mai yin aiki ɗin na haƙiƙa shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. A gurare da yawa Allah ya tabbatar da ire-iren wa'annan a cikin Alkur'ani, ta yadda ya ba da misalsalai da mamata a cikin Alkur'ani ɗin, da rayayyu, da annabawa, har ma da dabbobi, kamar yadda muka ba da wannan misalin na ƙarshe a cikin wannan aya ɗin. Duka a cikin su yana so ya tabbatar da abu guda ɗaya ne na cewar shi yake yin komai, ba wanda yake yi sai shi. Duk wanda aka ɗauka aka yi tawassuli da shi, sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah ne. Wannan kuma matsayin tabbatacce ne ga wannan bawa ɗin, sawa'un yana raye ko baya raye. In aka yi amfani da wannan matsayi ɗin aka yi tawassuli da Allah, to Allah zai kasance ya biya buƙata, domin shi ne mai biyan ta na haƙiƙa. Wanda za mu ƙara fahimtar haka ɗin ta hanyar misalin da Allah ya ƙara bayarwa a cikin Alƙur'ani akan ƙissar dai Annabi Musa ɗin, lokacin da ya kasance ya jefa wannan sandar tasa ta zama maciji, wadda shi kansa Annabi Musa ɗin ba shi da labarin, bai san cewar idan ya jefa ta za ta zama maciji ba. Don haka ma da ya jefa ta ya ga ta zama maciji, sai ya tsorata, wanda Allah yake ce masa la takhaf, kar ka tsorata, yake cewa ya ɗauke ta, duk da ta zama maciji ya ɗauke ta ta ƙara komawa sanda. Wanda idan muka duba za mu ga cewar shi Annabi Musa da umarnin Allah shi kawai an sa shi ya jefa ne, amma ba shi ya canza ta ta koma macijiya ba. Kuma da ya ɗauko ta a matsayinta na macijiya, ba shi ya canza ta ta koma sanda ba. Duka wannan aikin Allah ne. Shi Annabi Musa ya kasance kawai wasuɗa ne sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah, kuma wannan matsayin tabbatacce ne, sawa'un Annabi Musa yana raye ko baya raye. Yanda za a iya amfani da wannan matsayi din nasa a kai ga Allah, a samu kusanci da Allah lokacin yana raye, haka ma in ya kasance baya raye. Amma mai biyan buƙata na hakika shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka natija ta zamu kai gare ta, duk wani wanda ya kasance ana tawassuli da shi sakamakon matsayin da yake da shi a gurin Allah, wanda wannan matsayi din tabbatacce ne yana raye ko baya raye, to shi kawai wasuɗa ne tsakanin mai yin tawassuli din da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma mai biyan buƙata din, mai amsa wannan tawassuli din shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma kamar yadda za a iya yin tawassuli da shi yana raye, haka ma za a iya yin tawassuli da shi bayan ya bar wannan duniya din, saboda matsayinsa tabbatacce ne a gurin Allah, kuma da wannan matsayi din ake amfani domin kaiwa ga Allah, kuma wannan matsayi din yana nan. Allah kuma shi yake biyan buƙatar da aka nema ta hanyar wannan tawassuli din, kuma shi hayyun da la yamut. Don haka ana iya yin tawassuli da wanda ya kasance baya raye, kamar yadda ya kasance ana yin tawassuli da shi lokacin yana raye.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci ne insha Allahu muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka, kuma a nan za mu takaita, sai idan Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, insha Allahu za ku ji mu da wasu sababbin tambayoyin. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.